Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu da sake saduwa a cikin labaran duniya daga nan Jamhuriyar Nijar. Za ku ji cewa 'yan Nijar mazauna ƙasashen waje na san barka da wannan mulki na AES. Irin waɗannan mutanen suna tofa albarkacin bakinsu ne da yabo ga wannan gwamnati. Daga cikin irin waɗannan mutanen akwai Muhammadu Asaka wanda yake zaune a ƙasar Amerika. Shi dai Muhammadu Asaka ya yaba ma wannan gwamnati ne, inda kuma ya ci gaba da kawo abubuwa na ci gaba waɗanda wannan gwamnatin ta kawo. Inda yake magana sama da shekaru da dama, shekaru aru-aru, ƙasar nasu na cikin wata mawuyacin hali wanda ake tunanin samun a samu daidaito wani abu ne mai matuƙar wuya, sai ga shi wannan canji da aka samu cikin wani lokaci ƙanƙani an samu canje-canje da ci gaba da dama a cikin wannan ƙasa. Ya ci gaba da cewa dukkanin wasu mutane da suke zaune a ƙasashen duniya, 'yan asalin ƙasar Nijar da wasu ƙasashe maƙwabta da 'yan uwa, sukan yi ƙungiyoyi nasu a duk ƙasashen da suke. Ya bayyana cewa yana da abokai 'yan asalin ƙasar Kamaru wanda suke zaune a ƙasashe irin na Amerika kamar yadda suke zaune. Ya ce sun gayyace shi zaman taro wanda suke yi duk wata-wata. Ya ce a wurin taron ya samu mutane mabambanta suna cewa ya miƙa musu gaisuwa wurin Janar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasarsu, da kuma ya tambaya musu yadda za su samu ci gaba a inda suke da ƙasashensu. Ya bayyana cewa mutanen abokan nasa da suke ƙasar Amerika 'yan asalin ƙasar Kamaru, ya ce a tambaya musu Tchiani ta yadda za su samu wurin zama a cikin ƙasar, domin ƙasar ta yadda ta fuskanto ci gaba a yanzu, nan gaba kaɗan zai kasance ƙasa wanda jama'a suke buƙatar su je su zauna a cikinta, su yi rayuwa, su yi neman arziki a cikinta. Kamar yadda ake zuwa ƙasashen duniya na Turawa da Larabawa domin yawon buɗe ido da abubuwa na ci gaba. Haka nan ƙasar nasu ita ma za ta kasance ƙasa mai ci gaba in dai tafiyan ta taho a haka. Sun yaba, sun yi addu'o'i kuma na fatan alkhairi da fatan Allah ya ciyar da ƙasar ta Nijar gaba. Ya ce Janar Abdurrahman Tchiani ya ɗauka musu alƙawari tare da sauran mambobinsu cewa zai kawo abubuwa na ci gaba. 'Yan ƙasa su shiga rayuwa ta wadata da ƙaruwan arziki da walwala ba tare da wasu ƙasashe suna cinye musu arzikin ƙasarsu, suna ɗaukewa suna yin amfani da shi suna gina ƙasashensu.